اللهم صل على سيدنا محمد. صلاة تفتحنا بها أبواب التيسير. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا همة الشيخ لنا بهذا الوقت. سبحان ربك رب العزة. الحمد لله رب العالمين. إمام توفيق. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. أنصتوا رحمكم الله.
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين.
Hakika wato mun ba wa Ibrahim, mun ba shi rushdahu shiriyarsa, ai min qablu, ai wato ai mun ba shi hudahu shiriyarsa qabla bulugi, tun gaban balagarsa. Wa kunna bihi alimin, mu dai mun zama masana ne bihi da shi, ai bi annahu shi ahlul lidhalika mazwani lidhalika ga wannan.
إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون.
Akifun, yayin da ya faɗa ga babansa ƙaunihi da mutanensa, ya ce wani irin ma hazi tamasu me wayannan gumaka allati antum laha akifuna, wanda kuke dukuba a bisa bautarta, ko wato kun dukuba cikin wato bautarta, wato ai muqimina, kuna zaunanu, wato kuna zama wato akan ku ba ku bauta Ubangiji ba, sai dai gumaka za ku bautawa.
قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين.
Sai suka ce mun samu iyayenmu ne wato suna bauta laha gare ta, ma'ana mun samu iyayenmu suna bauta wa gumakan, fakta dai na biyun, sai muka yi koyi da su.
قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في
Bi dalalin mubin. Qala lahum, sai ce da su, wallahi haƙiƙa dai kun kasance ku da iyayen naku bi ibadatiha da bautar wannan gumakan, kun kasance fi dalalin, cikin bata, mubinin mabayyani.
قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟
Qalu, sai suka ce aji ita na bil haqi, wato cin ka zo mana ne bil haqi da gaskiya, fi kaulika cikin faɗin ka haza wannan, am anta minal la'ibin, ko kuma kana daga cikin masu wasa fi a cikin sa.
قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن.
Qala, sai ce bar dai Ubangijinku wanda ya cancanta a bauta masa shine wato mamallakin sammai wal ard da kasai, Allah zai fatara hunna, wanda ya halice su ala gairi misalin sabaka, a bisa wato wani misalin da bai taɓa rigaya ba, ba wani wanda ya taɓa yin irin abin da ya yi.
وأنا على ذلكم من الشاهدين.
Ni kuma wato mina shahidina, ina daga cikin masu shaidawa bihi da shi ala zalikum, bisa wancanan ku allazi qultu, abin da na gaya muku.
وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين.
Asnamakum Mudubiri ya ce na rantse da Allah, wato zan tanadi ga asnamakum, wato gumakan nan naku, ba da an tuwallu, bayan kun juya, mudubiri ne kuna masu baya ba da baya.
وجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون.
Ilaihi yarji'u. Faj'alahum, sai ya sanya su, ai ba da zahabihim, bayan tafiyar su, ila mujtama'ihim, zuwa gurin taron su, fi yawmi idin lahum, wato yinin idin, wato wata ranar idin su, duk sun tafi, sai ya sanya gumakan juzazan gutsatsari, ai fatatan gutsatsari, bi fasin da wato da gatari, illa kabiran lahum, sai dai babban gumakan, dama sun yi da ƙanana ne da kuma babba shine shugaban su, sai babban allaka alaihi allaka alfasa fi unuki, sai ya rataya gatarin fi unuki a wuyansa. To ya musu haka ne la'allahum, wato ko su yarji'una sa koma ilaihi zuwa gare shi, ai ila kabirihim zuwa
لمن الظالمين.
lamina limi. Qalu, sai suka faɗa ba tarjuhim, bayan da wasu war'uyatihim da ganin su ma fa'ala, wato abin da shi Ibrahim ya aikata, sai suka ce man fa'ala haza, wa ya aikata wannan, bi alihatina, da wayannan gumakan namu? To duk wanda ya aikata wannan, innahu lamina zalimina, shi dai yana daga cikin wato azzalimai fihi a cikin za.
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
Ibrahim ce duk wanda ya aikata wannan da gumakan namu, duk wanda ya yi musu haka to yana daga cikin azzalimai. Sai suka ce to, a to sai shashin su ya faɗa ga shashi, sai suka ce mun ji wani saurayi wato yana aibata su, yuqalu lahu Ibrahim, ana ce da su wato ana ce da shi wato Ibrahim, wato mun ji shi wato wani saurayi ne muka ji shi yana magana a kansu, to duk maganar da yake a kansu ba mai daɗi ba ce, ta aibata su ce. To shi sunan yaron sunansa Ibrahim, ko bai za a yi dai a je a neme shi.
قالوا فاتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
Kado sai suka ce ku zo da shi, a kawo shi ala ayun nasu, a bisa idan mutane, ai ku kawo shi zahiran a bayyane, la'allahum ko su yashhaduna, sa yi shaida alaihi a kansa annahu alfa'ilu, shine wanda ya aikata wannan aiki.
قالوا أنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟
Ya Ibrahim, qalu lahu, sai suka ce da shi ba da itiyanihi, bayan zuwansa, suka ce anta ko kuma a anta, shin wato kai ne ka aikata haza, ka aikata wannan bi alihatina da guma da allolin nan namu, ya kai Ibrahima?
قال بل فعله كبيرهم هذا.
Sai ya ce wato kala, sai ya faɗa sakitan yana mai kawaici an fi ilihi gaburan wato aikin da yi, sai ya ce bal fa'alahu kabiruhum haza, wannan babban nasu shine wato ya aikata wannan aikin.
فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
To ku tambayi gumakan an fa'ili ga wanda ya aikata musu haka, in dai sun zama suna magana to ku tambaye su. Wato fi taqdim jawab sharɗi wa fi ma qablahu ta'ridun lahum bi anna salama, wato akwai wato jiraye da kamar kan wato da kamar wanka wato lahum gare su bi anna salama, da cewa gunki al-ma'lum ajzuhu, abin sanin gajiyawarsa an alfi'ili gaburan wani aiki, la yakunu ilahan, ba zai zama wato abin bautawa ba.
فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون.
Zalimu, sai suka koma zuwa ga kawunansu bi tafakkur da tunani. Eh, faqalu, sai suka ce, suka faɗa li anfusihim ga kawunan suka ce innakum, haƙiƙa dai ku antumuz zalimuna, ku ne azzalimai bi ibadatikum, da bautawa kuma layan duk wanda baya ma furci.
ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.
Sai aka juyar da su min Allah daga Allah ala ru'usihim, wato bisa kawunan su. Eh, aka juyar da su, ay ruddu, aka mai da su ila kubrihim, zuwa ga kafircin su. Wa qalu, suka ce wallahi mun rantse da Allah, laqad alimta, haqiqa wallahi ka san ma haula yanzu wannan ba sa magana. Ai ka fa kai ba ta'muruna bi su'alihim, yaya kuma zaka ce wai mu tambaye su? Ka san ba sa magana kuma ka ce mu tambaye su.
نعم. قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم.
Kun to tunda kun san haka, sai ce da su tunda kun san haka, yanzu ku riƙa bauta wa koma bayan Allah, a yi musanyan Allah ku riƙa bauta wa gumaka, wato gumakan nan su kuma ku riƙa bauta musu wanda suke malayan ba ba za su amfana muku da shay'an wani abu.
أف لكم ولما تعبدون من دون الله.
Cewa wa'annan gumakan ba za ta yi ibada ba ta cancanta ibada ba, wala tusluhu, ba ta kuma inganta da haka ta wa inna ma da dai yastahiqu Allah ta'ala, Allah ta'ala ne kawai yake cancanta a bauta masa.
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين.
In kuntum fa'ilin, kaga sai suka ce ku kona shi, ma'ana ku kona Ibrahima, wansuru alihatakum, ku taimaki wato allolinku, ai bi tahriki da kona shi, in kuntum fa'ilina, in dai har kun zama masu aikata musulunta taimakon sa, wato in kuntum fa'ilina, ai ku taimaki gumakan ku bi tahriki da kona shi, in kuntum fa'ilina nusrataha, in dai har kun kasance ku masu aikata wato taimakon gumakan naku ne. To fa ja'alu lahu al-adaba, wato sai suka tara masa itatuwa a kasira mai ɗimbin yawa, wa ajramu nar, suka kunna wuta fi jami'i cikin dukkan itatuwan da suka tara, wa ausaquhu, sai suka ɗaure, wa ausaquhu Ibrahima, sai suka ɗaure shi Annabi Ibrahim, wa ja'alu, sai suka sanya shi fi min Barakana fiha, wato sai suka fi zuwa ƙasar da muka yi albarka fiha, wato a cikinta, lil alamina, wato ga talikai, wato ita ce wato ƙasar Sham, duka suratul anhari da yawan korami wal ashjar. Sham ita ce ƙasar Sham. Da zama Ibrahim Falastin, shi da Annabi Ibrahim ya sauka a Falastin, wa Lutu kuma annabi Lutu ya sauka bi mu'tafika a mu'tafika, wa bainahuma yawmun, tsakanin su tafiya yini ɗaya ce.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة.
Wa wahabna lahu, wato mun bashi, wato wa wahabna lahu, mun ba shi Annabi Ibrahim, wato mun ba shi, wa kana yas'al waladan, ya zama yana roƙon wato a bashi da Allah ya bashi da kamar su kira kamar yadda ba ko kuma kamar su kamar yadda Allah ya faɗa fi Safat a cikin suratul Safat. Eh, to sai muka bashi Ishaqa wa Yaquba da Yaquba na fi na kankari, ai ziyadar kankari alal mas'ul bisa abin tambaya, aw huwa waladul waladi, ko kuma a'a shi Yaquba dan ɗa ne, wato jika kenan.
وكلا جعلنا صالحين.
Wa kullum kowanne huwa shi wa waladahu da 'ya'yan nasa mun sanya su salihi da salihai, 'ya'yan biya annabawa.
وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا.
Mun sanya su ayyukan jagorori ne da yi kuka zabihim da ake koyi da su bil khairi a cikin alkhairi. Ya hadunan nasu suna shirye da mutane da amrina da umarninmu ila dinina zuwa ga addininmu.
وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة.
Mun yi wahayi gare su fi alkhairat, aikata aikin alkhairi, wa iqama salati da tsaye da sallah, wa ita zakati da ba da zakka, ai an tu'ala, wato a aikata ta su ayyukan alheri, wa tuqama kuma a tsaye da sallah, wa tuta ita kuma zakka a ba da ta minhum daga gare su, wa min atba'ihim da kuma mabiyansu, wa huzifa ha'u iqama, wato an shafe ha'in na iqama aka ce iqama salati, eh, takfifan, wato don wato sauwaƙawa wa kanu.
وكانوا لنا عابدين.
Kanu sun kasance kuma masu ibada ne, masu bauta ne da na gare mu.
ولوطا آتيناه حكما وعلما.
Wa ilma, haka ma Lutu mun ba shi hukuma, ai fasala rabewa bai na husum tsakanin wato masu husuma, wa ilma kuma mun ba shi ilimi.
ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث.
Kuma mun tsere da shi min alƙaryati daga alƙaryar nan wanda ta kasance tana aikata mummunan aiki, ai wato ahalin da kenan, wato in an ce alƙarya ana nufin ahalin alƙarya kenan, wanda suka zama suna aikata mummunan aiki ne luwaɗi daga luwaɗi warrami da kuma jifa bil burbuɗi da kwanda da kunda kenan, wallahi da wasa bil tsiyuri da tsuntsaye wa gairi zalika da wani wannan.
إنهم كانوا قوم سوء فاسقين.
Su dai wato mutane ne suka zama wato masu mummunan aiki, ai fa'asiki na wanda suke fasikai.
وأدخلناه في رحمتنا.
Mun shigar da shi wato Lutu cikin rahamarmu da an anjena shi ne muka tsere da shi min ƙauye daga mutanensa.
إنه من الصالحين.
Ya tabbata.
فاستجبنا له وأهله من الكرب العظيم.
Azim. Haka nan wato waskur, wato ka ambaci kisar wato Nuha, annabi Nuhu, wa ma ba da hu da abin da yake bayan sa badalun badali ne minhu daga gare shi, iznada yayin da ayi addu'a ala qaumihi, a wato akan mutanensa, bi qaulihi da faɗin sa rabbi la tazar, wato har zuwa ƙarshen aya. Min qabla ay qabla Ibrahim, tun gaban Annabi Ibrahim aka shi annabi Nuhu kuma yayi wannan addu'a. Waludu tuma tun ma kan annabi Lutu, domin wato shi annabi Nuhu an ce shine farkon wato manzanni. To fasta jamna lahu, sai muka amsa masa, fa najjaynahu, sai muka tsayar da shi wa alahu da iyalinsa, allazina fi safinati, wanda suke cikin wato cikin jirgin ruwan nan nasa, duk muka tsayar da su min alkarbi daga bakin ciki alazim mai girma, ai shine wato algarqa, wato nutsewa, wa takzibu qaumihi da wato sarrafantawa mutanensa lahu gare shi.
ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا.
Kuma mun taimake shi, ai mananahu mun kare shi, min alqaumi daga mutanen nan wanda suka zama suna sarrafantawa da ayoyinmu, mai shiryawa ala risalatihi bisa manzancinsa, ai la yasluna ba za su sadu ilaihi gare shi ba bisu'in da wani mummunan aiki.
إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين.
Ajma'i su dai sun zama mutane ne wato masu munanan aiki, sai muka nutsar da su ajma'i na baki ɗaya.
وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم.
Haka nan ka tuna ko kuma ka ambaci kissar Dawuda, Annabi Dawuda wa Sulaimana da annabi Sulaimana, ai ka ambaci kissata ma kissasu wa yubdal minhuma iz yahkumani, to ka faɗi kissarsu yayin da wato suke hukunci bil harsi a cikin wato harkar noma, huwa zar'un wato shuka ce au karamu ko kuma inabi ne, iz nafashat fihi ganamul qaumi, wato yayin da wato tumakin wato mutane nafashat wato ta tarwatsa wato kayan noman, ai ra'atu ta je ta cinye shi, ma'ana ta kiwo a cikin sa lailan da daddare, bila ra'in ba da wato mai wato ba da mai wato kiwo ba, bi anin falatat shine ta kubuce daga wato inda wato ake tsare da ita. To wakunna mu dai mun tabbata
نعم، وكنا لحكمهم شاهدين.
mu dai mun zama wato mun kasance wato mu dai mun tabbata jamili na wato jam'i ga mutum biyu, wa kunna li hukumihima wato shahidina, to sai aka ce li hukumihim wato jam'i. Eh, qala Dawud, Annabi Dawud ya faɗa ya ce yayi hukunci irin nasa, sai ya ce wato li sahibul harsi wato riqabul ganami, wannan duk wuyayen da duk dabbobin da suka je suka ɓata suka cinye wannan abincin wasu suka cinye wannan gonar, to sai a kwashe su sai a ba ma abucin wannan gona, shine sakamakon sa. Wa qala Suleiman, annabi Suleiman shi kuma ya ce a'a, yantafi'u bi darha, a bashi ya je ya riƙe su ya amfani da nonon, ya riƙa ɗiban nonon yana sha, wa nasliha kuma in sun haihu ya riƙa ɗiban 'ya'yan yana ci, wa sufiha da sufinta, ila an ya'udal harsu, ya ta amfani da su har sai dai noman nasu abin da aka shuka sai ya dawo kama kana kamar yadda yake, bi islahi sahibiha da gyaran ma'abucin gonan. To fa ya ruddaha, idan gonar ta dawo yadda take, fa ya ruddaha sai ya mai da dabbobin ilaihi zuwa ga mai dabbobi.
ففهمناها سليمان.
To mun fahimtar da Annabi Sulaiman wannan hukunci, hukumar nan mun fahimtar da shi, ko hukumihi ma da wato hukuncin su bi ijtihadin da ijtihadi. Wa raja'a Dawudu, sai Annabi Dawud ya dawo ila Sulaiman zuwa ga hukuncin Annabi Sulaiman. Wakila wani ƙauyen an ce yayi wannan hukuncin ne bi wahayin da wahayi. Wasani nabiyin nan nasihul lil awwal mai shafe wani farko ne.
وكلنا آتينا حكما وعلما.
Kowanne daga cikin su mun bashi hukunci, mun bashi wato annabta, kuma mun bashi ilimi da lamuran addini.
وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير.
Sai wato mun hore wato aljibal duwar watsi ma'a Dawuda tare da Annabi Dawuda, yusabbihina suna tasbihi da Annabi Dawuda, wa ɗaira haka na mun hore wato tsuntsu, shi ma mun hore Annabi Sulaiman, Annabi Dawuda shi ma mun hore masa tsuntsaye, duk suna yin tasbihi da tasbihinsa, shi ma wato har shi ma wato shi ma saboda umarninsa da aka yi bihi da shi. Iza wajada fataratan, ya samu wata wato fatara yankewa, sai ya yi zikiri, sai ya wato sai ya yi tasbihi, liyan shiɗan lahu, ko kuma ya to dan yayi nishadi lahu gare shi. Hukunna
وكنا فاعلين.
mu dai mun kasance fa'ili ne masu aika tasfirin wannan horewar, horewa to tasfirar tasbihi ma ba mu masu aiki, mun tabbata masu aika hore wannan tasbihin nasu ne ma hu tare da shi. Wa in kana ajaban indakum, ko da ya zama abin mamaki ne a wajen ku, ai mujawabati amsawa wato amsa mujawabati, ai amsawar dutsen da amsawar wato tsuntsayen da sai da dawo daga wato shugaba wato Annabi Dawuda, wato ko da za a ce dutse yana yin tasbihi, wato ko in an faɗa za ku yi mamaki, amma mu muka hore muka ce su yi, shi yasa suke yi.
وعلمناه صنعة لبوس لكم ليحسنكم من بأسكم.
Mun koya wa Annabi Dawuda, mun koya masa wato aikata silke, wa hiya dur'u shine silke, li'anna hadan cewa ita tulbasu ana ɗora ta, wa huwa awwalu man sana'a shine farkon wanda yayi silke, wa kana qabla safa'ihu, Wato da ya kasance wato safa'i, wato alluna ne suka kasance ake amfani da su. Wato sai a yi ƙarfe allo guda ɗaya, sai mutum in zai tafi yaƙi sai ya sa a gaba, to kuma sai ya ɗau wani allon ya kuma sa a baya. To shikenan, kamar dai allo dai mai faɗi haka, sai a ɗaure gaba a ɗaure baya, ba a san wato a yi silke ba. To Annabi Dawud shine farkon wanda ya yi silke, za a zai haɗa shi kuma za a ɗauka shi za a sa a jiki a tafi yaƙi. Kuma an je yaƙi ya kare mutum daga wato daga tsukan makami. Eh, wato ya mun koya masa wato ya aikata silke lakum gare ku, fi jumlatin nasu, a cikin wato jumlar mutane, linuhsinakum, dan wato dan mu kiyaye ku, binuni wato nuhsinakum to lillahi kenan, wato mu kare ku, wato kalma ce ilahiyya kenan. Wa bitahtaniyati, ko kuma liyuhsinakum, to Dawuda kenan, dan Dawudan ya yi muku silke dan ya kare ku ga buran wato suka na yaƙi. Kenan dan ita silken ta kare ku min ba'asikum, daga tsananin ku, ai daga yaƙin ku, ma adaikum, tare da makiyan ku.
فهل أنتم شاكرون؟
Shu ku mutanen Makka ba za ku zama masu gode wa ni amin ni'imomi na ba, bi tasdiqin rasul, da gaskata manzo Allah? Ai ushkuruni, ku gode min bizalika, da wannan.
ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها.
Ya haka nan mun hore wato iska da Suleiman ga Annabi Suleiman, asifatan, guguwa. Wa fi ayatin hura, cikin wata aya, raka'an, mai taushi. Ai wato mun hore mata wato iska shadidatan, mai tsananin alhububu tashi, wa habibatahu, da kuma mai saukin sa, da hasabi iradatihi, gwargwadon dai wato abin da yake so. In yana son iska guguwa ta zo, in yana son mai taushi kuma sai ta zo. Tajri, tana gudana, bi amrihi, da umarninsa, ila allati barakana biha, wato ila zuwa ga ƙasa wacce muka albarka biha a cikin ta, wayar Sham ce Sham. Wato shi Annabi Sulaiman shi kuma wato in zai tafiya sai ya umarci iska, duk rundunarsa sai ta zo ta ɗauke shi, duk inda za a yi wannan iska ita ce za ta kai shi. To inda ake buƙatar wato ƙarfin iska, to sai ta zo ta ɗauke shi sai ta kai shi. Inda kuma ake buƙatar wato mai sauƙi ta tausa don a zauna a ji daɗi kuma a rayu, to guguwa sai ta kauce, sai ta ba mai sauƙin, ita kuma a fifiyar sai ta zo ita kuma ta yi aikin ta.
وكنا بكل شيء عالمين.
Mu dai mun tabbata masu wato masu masana ne da kowane abu. Min zalika, wato yana daga cikin min zalika ilmuhu ta'ala, wato yana daga cikin wannan ilimin Allah ta'ala, bi anna ma yuɗi Sulaimana, wato bisa abin bi an cewa abin da ya bashi ya bawa wato Annabi Sulaimana, ya duhu, yana kiransa, ilal khudu, zuwa kankan da kai, da rabbi, ga ubangijinsa. Wa fi'luhu ta'ala, aikin Allah ta'ala, ala muqtada ilmihi, yana bisa muqtadan iliminsa ne.
ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك.
Nuna zai haka nan mun hore masa daga shaidanu wanda suke masa nutso, ayyadkhuluna, suke shiga, bil bahr, a cikin kogi, wa yukhrijuna minhu al jawahira, sai su fito da jawharori daga cikin kogin, da Sulaimana, ga Sulaimana. Wa ya'maluna, kuma suna aiki, amalan, aiki, duna zalika, baban da wannan, ai alban da wato wannan nutson, wato banda nutso cikin kogi, suna yin wani aiki, minal bina'i, daga gini, wa gairihi, da wannan sa.
وكنا لهم حافظين.
Mu dai mun zama masu kiyayewa ne, lahum, gare su, min an yufsidu, daga wato min an yufsidu, da wato da kasu ɓannata ko kuma kasu ɓata ma'amilu, abin da suka aikata, li'annahum, dan su dai wa'annan wato su wa'annan shedanun da ake sa aiki, in aka wato in aka sa su aiki, to kanu in ba shigar da su ba, bigairihi, da waninsa. Shi yasa kaga a nan Allah ya girmama dan adam. Shi dan adam idan aka ce kai aiki, yayi aiki, in yayi aikin ya ƙare, ko da sauran lokaci, to ko ba zai zo ya ɓata wannan aikin ba, dan ya san wato yayi wahala yayi wannan aikin. Amma idan har ya zamana su wayannan shedanin aka sa su aiki, idan suka yi aiki suka ƙare, idan kuma ba a kuma ba su wani aikin ba, sai su zo kuma su rusa abubuwan da suka yi gaba ɗaya. To ai kaga wannan dan adam ba zai wannan ba. Yana daga cikin martabar da Allah ya ba ta dan adam ta hankali.
وأيوب إذ نادى.
ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
Rahimi wazkurka ambaci kissa annabi Ayyuba izna da rabbuhu, yayin da wato ya roki ubangijinsa, lamma btuliya, yayin da aka jarrabe shi bi faqdi malihi, da rasa dukiyarsa gaba ɗaya, wa waladihi, da 'ya'yansa, wa tamziki jasadihi, da kekkecewar jikinsa, wa hajr jami'in nasu, da ƙauracewar dukkan mutane da hu gare shi, illa zawjatahu, sai kawai matarsa. Wato ya samu wannan ibtila'i wato sinina shekaru salasa uku, wani ƙaunin an ce shekara 3 ya au saba, wani ƙaunin kuma shekara 7, au samaniya ashara, wani ƙaunin aka ce shekara 18 ya yi a cikin wannan wato ibtila'i. Wa dhiqi aishi, da kuntatar rayuwarsa, ya zama yana cikin kunci, ba ya'ya ba kowa ya guje shi, sannan dukiyarsa ma ta halaka, kuma ga cuta a jiki, ga rashin lafiya. Anni wato ya roƙi ubangijinsa bi fatihil hamzati, kaga anni kenan bi takdiril ba, ma'ana bi anni, cewa ni masaniyar duru, tsanani ya same ni, wa anta arhamur rahimina, kai kuma Ubangiji kai ne wato mai jin kai, wato mafi jin kan masu jin kai.
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر.
Sai muka amsa masa wannan kira da wannan addu'a da yayi, sai muka yaye masa abin da yake tare da shi min durin na daga cuta.
وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا.
Wa atainahu ahlahu, sai muka bashi iyalansa, wato a muka dawo masa da iyalansa, auladahu ƴaƴansa, azkura maza, wal inasa da mata, bi an uhuyu, su ne aka raya su lahu gare shi. Wa kullum min as-sinfaini, kowanne daga sinfin nan guda biyu, salasun guda uku ne, aw sab'un ko guda bakwai. Min zida fi shababiha, ita kuma matan ta aka ƙara mata cikin wato ƙuruciyarta. Wa kana lahu andarul qamhi, wa kana lahu andarun lil qamhi, ya zama yana da wato gurin shanya wato alkama, wa andarun, da kuma wato gurin shanya li sha'ir ga sha'ir. To shikenan, ba asallahu sahabatain, sai Allah ya aiko girgije guda biyu. Afragat ihdahuma ala an wato mashanyar alkamar, wa afragat al-ura ala andar shari'ir al-waraqa wariqa. Shikenan ita kuma ta biyun sai ta je gun da ake shanya wato sha'ir, ita kuma ta yi ruwan azurfa, hatta fara ruwan yayi yawa har ya riƙa gudu ya kwaranya. Rahmatan, dan rahama, rahama ce min inda na daga gare mu, wasu kira lil abidina, kuma ya zama tunatarwa lil abidina, ga masu wato bauta, masu bautar Ubangiji, masu ibada, liyasbiru, dan su haƙuri, fa yusabu, sai a saka musu. Kwanakin baya ba na manta muna karatu ko akwai wani wanda ya mana tambaya, muna karatun Talata ɗin nan ko, a ya yi tambaya akan iyalan Annabi Sulaimana, to wasu ne aka bashi ko yayi, to kaga ga aya ta zo. Muna karatu ne tambaya, ai su iyalan nasa su aka dawo masa da su, aka raya masa su, kuma aka dawo matarsa ita ma aka ba ta lafiya, shi ma ya samu lafiya, kuma arzikinsa kuma aka dawo masa da shi. Sai kuma bayan duk an dawo masa da nasa, ƴaƴan nasa sun dawo, kuma sai aka kuma ba shi wasu aka ninka masa.
وإسماعيل وإدريس وذا الكفل.
Wa Isma'ila, to wa Isma'ila, ka ambaci kissa ma Isma'ila, wa Idrisa da kissa Idrisa, wa Zalkifli da kissa Zalkifli.
كل من الصابرين.
Dukkan su suna daga cikin masu haƙuri ala da'atillahi, bisa biyayya ga Allah.
وأدخلناهم في رحمتنا.
Rahmatina, suna da haƙuri bisa biyayya ga Allah, kuma suna haƙuri ga barin saba masa, kuma mun shigar da su cikin rahamarmu, wato minan nubuwata, daga annabta.
إنهم من الصالحين.
Salihin, su dai suna daga cikin mutane na gari, suna daga cikin wato mutane na gari, da su duk baki ɗaya suna annabawa ne kuma ma'asumai ne. Shi kuma an ambaci wasu mai Zalkibli, an ambaci Zalkibli wato li'annahu takaffala bi siyami jami'i naharihi, domin ya lamunce wato azumin dukkan yininsa, shi kullum azumi yake, wa qiyama jami'i lailihi, da kuma tsayawa dukkan daransa, duk da daddare tsayawa abin da qiyamul laili yake, kuma duk yini azumi yake. Wa an yaqdi, kuma ya ba da kansa yayi hukunci bainan nasi, tsakanin mutane, yayi hukunci tsakanin su, wala ya gadubu, kuma ba zai fushi ba, ko mai kai masa yana hukuncin ba zai fushi ba. Fa sai ya cika bi zalika da alƙawarin da aka yi, da alƙawarin da yayi.
Cikin wato tafiyar to fadalla sai ya zaci Allah na jibira alai cewa ba mu sami iko a kansa ba. Eh, wato ba za mu yi hukunci wato alai a kansa ba su na laila da abin da muka yi hukunci min hafsi na daga tsare shi fi faɗin rubuta a cikin wato kifi. Eh, a wani ko kuma mu kyautata ne da duk zalika da wannan. To fanada sai ya kira shi zulma a cikin dubbai, zulmatul layli duhun dare, wa zulmatul bahri da duhun kogi, wa zulmatul batni wa zulmatul batni rubutu da kuma duhun cikin kifi. Yana ciki to sai ya kiran mu Allah ilaha illa anta, cewa babu abin bauta da cancanta ba illa kai, sai kai Ubangiji. Sarki ya tabbata gare ka, ni ina zama na zama daga cikin wanda suna wato rage wa kansu lada. Bi da hali a cikin tafiya ta ni wa cikin gari kogi daga tsakanin mutane na bila izini ba tare da izini ba.
إني كنت من الظالمين.
Ni na kasance ina daga cikin masu rage wa kansu lada.
فاستجبنا له ونجيناه من الغم.
Sai muka wato amsa masa addu'arsa, kuma muka tsayar da shi daga wato baƙin ciki da tilka kalma da wannan da kalmomi.
وكذلك ننجي المؤمنين.
Ai kamar yadda muka tsayar da shi haka nan muke tsayar da mu'minai min karbihim daga baƙin cikin su zazzarga su idan suka nemi ceto bina da mu da'in suna masu addu'a.
هذا دعاء عظيم جدا.
Wannan addu'a mai girma ce ƙwarai.
لاحتماله على التحليل.
Na'am.
لاحتماله على التحليل.
Wato don wato taruwarsa Allah tahlili bisa wato warwarewa.
والتسبيح.
Wato Allah tahlili bisa hailala wa tasbihi wato yin tasbihi.
والإقرار بالذنب.
Da kuma furci da laifi.
وإذا ورد
A saboda duk mutumin da ya yarda ya yi laifi, to ai wato ya yarda ya yi laifi, kaga wato illar shi ne ka ce baka yarda ya yi kai laifi ba. Eh, to wannan kaga ba wani raja'i, kaga ba za ka tuba ba. Eh, yana da cikin wani ya Abu Abbas da ya ce ta kama shi ne zai kama ma don yake ai ba laifi ba. Eh, yana da cikin babban kuma laifi. Laifi kuma ka ce da laifi ne. Eh.
وإذا ورد في الحديث.
Saboda haka ya zo a cikin hadisi.
ما من مكروه
Ba wani wanda yake mai baƙin ciki da zai addu'a da wannan addu'a sai an ansa masa.
يدعو بهذا الدعاء إلا استجيب له.
Alhamdulillah. Duk wanda ya shiga cikin kunci ya yi wannan addu'a ya yi masa. Amin ya rabbi.
نعم. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Irin warisi ka ambaci kissar Zakariya, izna da rabbahu, yayin da shi ma wato ya roƙi ubangijinsa bi kaulihi da faɗinsa da ya ce rabbi ya Ubangiji la tazarni fardan, kaka banni makaɗaici, ai bila waladin, ba ka banni ba ni da ɗa ya risu ni da zai gaje ni, wa anta khairul warisin, alhali kai kuma kai ne fiyayyen wanda wato mai gado, kai ne fiyayyen wanda zai gaje, ai albaki kai ne wanzajje ba da fana'i khalqika bayan karewa halittarka.
فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه.
Fastajabna lahu, Ubangiji ce sai muka amsa masa nida'ahu kiran nan nasa, wa wahabna lahu sai muka bashi haya wala da wa aslahna lahu zawjahu muka gyara masa matarsa. Fa atat bil walad sai ta zo da ɗa ta haifi ɗa ba da ukumiha bayan bakararancin ta, da bakarara ce. Eh, sai muka gyara ta ta iya haihuwa, wato mun gyara ta saboda wannan addu'a sai muka sa ta haihu, sai kuma ta haihu.
إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا.
Wala ba innahum su ai man zikira wanda aka ambata min al-anbiya daga wato annabawa, kanu sun zamo yusari'una suna gaggawa bil khairati cikin ayyuka wato na alkhairai, cikin ayyukan alkhairi, wa yad'unana wato kuma suna kiran mu suna roƙon mu ragaban dan kwaɗayi fi rahmatina cikin rahamanmu, wa rahaban da kuma tsoro min azabina daga azaban mu.
وكانوا لنا خاشعين.
Su kuma sun tabbata masu kankan da kai ne da nagari mu, ai mutawadina su masu kankan da kai ne fi ibadatihim cikin bautar su.
والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين.
Ayatan lil alamin. Ka kuma ambaci kissar wato Maryama, Nana wato Maryam allati ahsanat farjaha, wacce ta kiyaye wato farjinsa, ai hafi zai ta kiyaye shi min an yunala daga asabe shi. Fana fa na fiha min ruhina, sai muka busa daga ruhin mu fiha a cikin ta, Ai wato Jibrilu, malaika Jibrilu ne ya busa haisu nafaka, yayin da ya busa fi jarbi dir'iha, a cikin aljihun rigarta. Fa hamalat bi Isa, sai ta ciki da Annabi Isa. Waje alna, kuma sai muka sanya ta wa mun da ɗanta, muka sanya suka zama ayatan aya lil alamin, ga talikai, ayal insu wal jinni, mutum da aljan, wal mala'ikati da mala'iku. Haisu waladatu, yayin da ta haife shi, min gairi falin, ba tare da miji ba.
إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون.
Fa'budu. Inna hazihi, san dai wannan, ay millatul Islami, wato addinin musulunci, ummatukum, shine addinin ku, ayyuhal muhadabuna, ya ku wanda ake zance da ku. Ai yajibu, ya wajaba, an takunu alaiha, ku kasance akan wannan addini, ai ku zama ummatan, al'umma, wahidatan, guda ɗaya, ai hali ce lazim. Su inda aka wato ake zancen da su, sai suka wato rarraba, suka yanyanka wato al'amrahum, lamarinsu, bainahum, tsakaninsu, ai tafarraqu, sai suka rarrabu, suka wawatsu, suka ai tafarraqu amra dinihim, sai suka rarraba lamarin dininsu, addininsu, mutakhalifina fihi, suna masu saɓani, fihi, a cikin addinin nasu. Wa humul yahudu, su ne Yahudawa, wanda nasara da nasara. Qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce:
كل إلينا راجعون.
Kullun, dukkansu, kowanne daga cikinsu, wato raji'un, masu komowa ne, ilaina, zuwa gare mu, fanu jasihi, sai mu saka masa, bi amalihi, da aikinsa.
ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه.
Zaye wanda duk yayi aiki, wato duk wanda yayi aiki, mina salihati, daga ayyuka wato na kirki, yayi aiki na ƙwarai, yana mumini, to fala kufrana li sa'ihi, wato ba za a yi musu ga abin da ya aikata na alkhairi ba.
وإنا له كاتبون.
Mu kuma masu umarni ne, za mu umarci mala'iku masu kiwo, bi katbihi, da rubuta shi, wanda jazihi, sai mu saka masa, alaihi, akan abin da ya aikata na alkhairi.
وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون.
La yarji'u, haramun ne a bisa alƙarya, wato ahalin alƙarya ake nufi, a halaknaha, wato wacce muka halakar da ahalinta, annahum, cewa su, la yarji'una, la ɗin nan za a dace, ai wato haramun ne a bisa wato al'ummar da muka halaka ta wani alƙarya, wato annahum, cewa su, yarji'una, wato za su dawo, ai mumtani'un rujuhum, dawo wasu wato abun hanawa ne, ba za su dawo ba, ila duniya, zuwa ga duniya, tunda sun tafi, sun tafi kenan. Wato ba za a ce ba za a ba su ma izini su dawo, za su ce a ba su su dawo su gyara aikinsu, to ba za a ba su su dawo don gyaran wannan aikin ba. Eh, tunda sun tafi, magana ta ƙare, kawai za su samu sakamakon su.
حتى إذا فتحت ياجوج وماجوج وهم من كل حدب ينسلون.
Yanzu har dai kaya ce limtina rujuhim, wato ta hana wato dawowar tasu, har dai yayin da aka futti har ko futti har bita bi wa tajdidi, har yayin da aka buɗe wato tsare wannan da aka yi ta Yajuju, wato wannan dam, katangar da aka yi ta tsare Yajuju da Majuju, yayin da aka buɗe ta, ai wato suna ne wato ajamiye guda biyu, Yajuju da Majuju, ajamiyani, suna isman ajamiyani, suna ne guda biyu na ajamiye, li kabila ta na kabila guda biyu. Wa yuqaddaru qablahu mudafun, ana kaddara mudafun kafin wato sunan, ai sadduhu ma, wato yayin da muka buɗe saddahu ma, tsare wannan tasu, wato wazalika, wannan ku zai kasance ne qurbul qiyamati, wato kusan tashin alkiyama, yayin da muka buɗe muka fasa shi, wahum min kulli hadabin yansiluna, sai ga su suna gaggawa, min kulli hadabin, daga dukkan wato Jigawa, ai wato murtafi'un min al-ardi, guri mai maɗaukaki, min al-ardi, daga ƙasa, sai ga su suna fitowa, suna watsuwa, kuma suna watsuwa da yawa, kuma suna gaggawa shiga cikin wato al'umma.
واقترب الوعد الحق.
Wa'adu, alƙawari na gaskiya. Cewa za a yi tashin alkiyama, kuma yana daɗa tabbatar da cewa wannan fa abin da muka ce, alƙawarin da muka ce za a yi tashin alkiyama, to gaskiya ne, kuma abu ne wanda yake tabbatacce. Saboda su kafirai baki ɗayansu, na kowanne kafirai Ba abin da suke jayayya da shi irin wasu ce in an mutu za a dawo, za akwai kuma za a yi hisabi. Eh, su suna ganin duk wannan magana da ake yi su ba su yarda da ita ba, suna ganin wato kawai shifcin gizo ne. To Ubangiji shi yasa duk sanda zai magana alkiyama yake daɗa ƙara cewa fa zuwan nan nata fa gaskiya ne, kuma za ta zo tabbas, kuma in ta zo aka yi ta za a yi hisabi. Wanda ya aikata alheri zai samu sakamakonsa, wanda ya aikata akasi shi ma zai samu sakamakonsa.
فإذا هي
Kai zahiya, wato sai ga ita wato alƙissatu wannan kissa.
شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا.
Eh, shakisatu wato ita tana wato buɗe absar, wato shakisatu absar allazina kafaru, wato magana wato idanun allazina kafaru waɗanda suka kafirce wanda suke kafirai, shahisatun tana mai ɗagawa, eh, tana ɗagawa ta zazzare ta buɗe ido. Eh, ka san an ce mutum shahasa basarahu, ai ya kwakulo ido, ya zuro ido. Eh, ba gani ne na al'ada ba. Eh, an gani ne na al'ada sai a ce nazara, ya kalli abu, ka gani da an gan shi wannan gani ne na nutsuwa. Amma akwai gani na firgita, kai kana ganin mutum ya firgita da kaga idansa ka san ya firgita. To alkiyama kenan. Eh, za a fito da ido kwala-kwala ana kallon abin da za a yi, ba ma sai in an gama hukunci. Eh, aka ce dan wuta ya tafi wuta, to sannan za ka ga zare ido. Eh, to za ka ga sun zazzare idonsu fi zalika yau a wancanan ka wato yini, li shiddatihi saboda tsananin sa, ya da za su riƙa cewa
قد كنا في غفلة من هذا.
Ya da za su riƙa cewa ya wailana, ya halakan mu, kar kunna fi ga min hazal yau daga wannan yini, muna duniya mun rabkana da wannan yini, mu dai ba mu san abin haka yake ba, ko kuma su ce su riƙa cewa su ba su san abin haka yake ba. Ka gani? Ai ba su san abin zai zo bayan kuma an gaya musu, an ja hankalinsu, Allah ya saukar da littafi, Ubangiji ya sauko da ayoyi, ya aiko manzo, manzo ya gaya musu, amma saboda taurin kai suka ce su ba su yadda ba. To ga su a cikin yinin, to ya za su yi da shi? Babu yadda za su yi, ba makauta.
بل كنا ظالمين.
Wanda sai su ce su kunna mun kasance zalimi na an zaliman anfusana kawunan mu bi takzibina da wato sarrafantarwar mu lil rusul ga manzanni.
إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون.
Lahawa innakum wato ku wato innakum ku dai ya ku mutanen Makka, wa ma ta'buduna da abin da kuke bautawa min dunillahi kuma bayan Allah, ai gairihi wannan samin al-awsan da kuma ka hasabu jahannama, ai abincin jahannama ne, ma'ana kamar wato itatuwan da za a sa a wuta, wuta ta riƙa ci, to ku su ne. Eh, waquduha abincin wutar jahannama ne, antum ku wariduna masu shiga ne laha gare ta, ai dakhiluna ko masu shiga ne fiha a cikin ta.
لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون.
Wato law kana haula da wa'annan gumakan sun zama alihatan alloli kamar za amtu kuma yadda kuka riya, to ma waraduha da ba su shiga cikin wuta ba. Wa kullun kowanne min al'abidina da masu bautar wal ma'budin da wanda ake bautawa, wato khaliduna masu dawama ne biya a cikin wuta.
لهم فيها زفير.
Ita tana lahum fiha wala lahum fiha zabirun, wato tana da wato lahum fiha zabirun, akwai ruri fiha a cikin wato wutar, lahum gare su ainul abidina ga su masu bautar akwai ruri za su shiga tana musu ruri.
وهم فيها لا يسمعون.
Su kuma suna cikin a cikin ta la yasma'una ba sa jin shay'an wani abu, li shiddati galayaniha saboda tsananin tafarfasar wutar. Eh, tana fushi, tana wato tashi sama. Eh, to saboda haka ba abin da za su ji da wannan kawai za su shagala. Wannan zala aya ko mai zuwa ta sauka lamma qala Ibn Zib'ara, yayin da Ibn Zib'ara ya ce yake cewa ai ubi da Uzairu, an bauta wa Uzairu, wal masihu an bauta wa masihu, wal malaikatu an bauta wa ma mala'iku. To fa bawon finna duk suna wato cikin wuta, alamu ta dama ta kaddama bisa hukuncin abin da ya gabata. Domin Allah ya ce yayi antum ma ta'buduna min dunillahi ko hasabu jahannama. Sai ce to tunda Allah cewa yayi wato da wayanda aka bauta wa da wayanda suka bauta.
Bai ya manta cewa da yake wato da yake Allah ya tushe masa basira, antum wa ma ta'budu ma li ghairil aqil, ba cewa ba Ubangiji cewa antum wa man ta'buduna ba, antum wa ma, ku da abin da kuke bauta, ai su ne gumaka. Eh, li ghairil aqil ma ana amfani da ita ne ghairil aqil, mai hankali kuma ana amfani da man. To sai yake cewa duk wato dukkan su suna tare, suna da Annabi Isa da Uzairu da mala'iku, tunda Allah ya faɗi wancan aya su ma wuta za su tafi. Eh, to shikenan sai Allah ya ce innal ladzina
إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون.
ka an hamu ba'du. Sai Ubangiji ya ce hakika dai wanda wato sabaqat lahum minal husna, eh, wanda kyakkyawa ya riga ya ta gare su, minna wato daga gare mu, suna da kyakkyawan wato mazauni, suna da kyakkyawan wato matsayi. Eh, wa minhum man zukira, wa'anda suke da wannan matsayin akwai wanda aka ambata ɗin nan, ko kuma wanda man zakara, wanda shi Ibn Zab'ara ya faɗe su, a cikin su akwai shi da Uzairu da Almasihu da kuma mala'iku. To ula'ika wa'annan duk da wa'ancananka wanda husna ta gabace su wato daga gare mu, to mubaduna, ababan nesantawa ne an haga buran wuta. Eh, kaga an ba su, Allah ya ba su ansa, ya ba shi
لا يسمعون حسيسها.
Ya ba shi Ibn Zab'ara da irinsa irinsa, duk Ubangiji ya ba su amsa. Ba sa jin hasisa ha sautin wuta, ba za su ji ta ba ma. Eh, ba za ma su zo kusa da ita ba, za su san abin da take ciki ba.
وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون.
Anfusuhum khalidun, su dai masu dawwama ne cikin abin da wato zuciyarsu wato take sha'awarsa, minan na'ima, daga ni'ima.
لا يحزنهم الفزع الأكبر.
Faza'u lakbar, wato firgitan nan mai girma, mafi girma, la yahzunhum, ba zai bata musu rai ba. Wa huwa inda ake samun alfaza'ul akbar, wato gigicewa mafi girma, wa huwa shine inda an yi Umar bil abdi ila nari, aiwa bawa ai izini da ba a ce a tafi da wani wuta, to shikenan babu wato firgitar da ta fice wannan, a ce wane, eh, an umarni a tafi da shi, eh, a kai shi wuta, to wannan zaka ga firgita.
وتتلقيهم الملائكة.
Mala'iku za su riƙa wato muƙabalar, za su riƙa karɓar su, tastaqbiluhum, za su karɓe su inda khurujihim, yayin fitowar su min al-qubur, da kuburbura, yaquluna lahum, za su riƙa cewa lahum gare su.
هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
To ado wannan shine yinin ku wanda kuka kasance ana muku kur an nasaba sa da uzkur muqaddara, abin kaddara kabla gaban sa. Eh, ka ambaci ranar da za mu nannade sama kamar yadda muke nannade a sijil, wato sijil wani kaulin ismu malakin, sunan mala'ika ne. Eh, wato wani kaulin kuma littafi ake nufi da shi. To ranar da muke daddau muke nannade shi lil kitabi, ga littafi, ai littafin nan shine sahifatu ibn adama, wato takardar aikin dan adam. To za mu nannade ta inda mauti, yayin mutuwarsa, dan da zarar mutum ya mutu to shikenan takardarsa kuma an rufe, dan babu wani abu kuma da zai yi wanda za a ce za a rubuta na alheri ne ko na akasin alheri ne. Da ya mutu an gama, kiyamarsa ta tashi. Da wallahi ɗin nan za'idatu aw sijil, ko kuma abin da ake nufi da sijil ɗin nan as-sahifatu, ita ce takarda. Wal kitabu, abin da ake nufi da alkitabu ɗin nan ma'anar maktub, abin rubutawa, wato ba littafi ba, abin da aka rubuta a ciki. Eh, wa fi qira'atin lil kutubi jam'an, a wata qira'a akwai jam'i, eh, lil kutubi ko yau da zama ka dai sijili lil kutubi a wata qira'a.
نعم.
Kama fadana
كما بدأنا أول خلق نعيده.
kamar yadda muka fari awwal khalqi, farkon halitta, an adamin garashi. Eh, ba kamar yadda muka fara halitta babu ita muka kage ta, to shikenan za mu dawo da shi, za mu dawo da ita halittar ba da idamihi, bayan rashin sa, mun rasar da mutum, mun rasar da shi, mun yi shi babu shi, eh, kuma muka yi shi, kuma ya zo ya rayu, kuma muka rasar da shi, to sannan za mu kuma dawo da shi. Ai mu yi shi babu shi ya fi wahala a ce mu kuma dawo da shi. Eh, to za mu dawo da shi.
وعدا علينا.
Alƙawari ne alaina da yake kanmu. Eh.
إنا كنا فاعلين.
Mu dai mun tabbata masu aikata ma wa'adna, abin da muka yi alƙawarinsa ne.
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
A ibadiyas salihu. Wa laqad katabna fi zabur, Hakika wallahi mun rubuta a cikin littafi, ai wato kutubullahi, a cikin littattafan Allah almunazzalata abar saukarwa, mun wato rubuta min ba'd zikiri, wato bayan wato azzikir ambato, ai bi ma'ana Ummul kitabi, wato shine azzikir ɗin nan Ummul kitabi wal littattafai, allazi inda Allah, wanda yake wajen Ubangiji. Mun rubuta annal ard, cewa ƙasa ita ce ƙasa aljanna, ko kuma aljannati, wato ƙasa aljanna, yarisuha ibadiyas salihun, mutane na nagari su ne za su gaje ta. Wannan hukunci amun gamamme ne fi kulli salihin, a cikin dukkan mutum nagari.
إن في هذا لبلاغا.
Wato akwai kifaya a cikin wato shiga aljanna da kawai ga mutane abidina, masu bauta wa Allah, amilina, masu aiki bihi da alqur'ani.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Ba mu aiko ka ba ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam illa rahmatan, sai dai dan rahama lil alamin, daga talika al ins wal jin, wato mutum da aljan.
قل إنما يوحي إلي أنما إلهكم إله واحد.
هذا رسولنا محمد. هذا رسولنا محمد
Wannan shugaban mu, manzon mu ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
صلى الله عليه وسلم. عبد الله المطلق.
Wato shine bawan Allah mutlaki.
حيث أن الله
Yayin da cewa Ubangiji ba yi da bawa sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
ليس له عبد إلا محمد صلى الله عليه وسلم. كل عبد
Dukkan bawa
جزء من محمد صلى الله عليه وسلم.
juz'i ne daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
ولهذا يوم القيامة
Saboda wannan ranar alkiyama
يقول أمتي أمتي،
manzo Allah zai riƙa cewa al'umma ta, al'umma ta.
أو يقول كل نبي نفسي نفسي.
Yayin da kowane annabi yake cewa kaina kaina, shi manzo Allah jama'a ta, jama'a ta yake cewa.
لا يقول نفسي نفسي.
Manzo Allah ba zai ce kaina kaina ba.
لأنه الكل.
Domin manzo Allah shine komai.
تكلم بلسان الكل.
Wato zai yi magana da harshe na komai.
أمتي أمتي.
Al'umma ta, al'umma ta.
وغيره يقول نفسي نفسي.
Wannan su shi kuma yana cewa kaina kaina.
لما كان هو عبد الله
Yayin da manzo Allah ya zama shine bawa na Allah,
كل عبد جزء من هذا العبد،
kowane wato bawa juz'i ne daga wannan bawan.
وهو الكل.
Shine komai manzo Allah.
من مجموع
Daga wato majmu'i abin tarawa.
خاطبه الحق.
Sai Allah ya zance da shi.
أنه أرسله رحمة لجميع خلقه،
Ya nuna cewa shi ya aiko shi rahmatan, rahama ga dukkan halittarsa baki ɗaya, mutum da aljan da mala'ika.
لجميع خلقه، الإنس والجن والملك. سأل صلى الله عليه وسلم جبريل:
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi mala'ika Jibrila:
هل نالك شيء من رحمتي
shin wani abu ya same ka daga rahama ta Jibrilu,
التي ذكر الله أني رحمة لجميع العالمين؟
wadda Allah ya faɗa ya ce ni ne rahama ga dukkan talikai?
قال جبريل:
Sai mala'ika Jibril ya ce: Na'am, ai rahamarka ta same ni.
نعم. كنت أخشى العاقبة
Wato na zama ina tsoron ƙarshe na
لما رأيت ما وقع في إبليس.
yayin da na ga abin da ya faru da Iblis, sai na zama ina tsoron ƙarshe na ni.
كنت أخاف جدا
Na zama ina tsoro ƙwarai
على خاتمتي حتى ذكرني القرآن
a bisa ƙarshe na, har sai da Alƙur'ani ya ambace ni
بالصفات التي ذكرني بها.
da sifofin da ya ambace ni da ita.
مطاع ثم أمين.
Ya ce muɗa'in, mai biyayya ne, san mace nan ka kuma amintacce.
فأمنت.
Ai a cikin abin nan ne ko a Ruhul Bayan ne, ko da Ruhul Bayan ko Ƙurɗabi, yake cewa lokacin da Iblis ya yi wannan darjewar, duk halittar da take sama sai ta ji tsoro. Duk halittar da Allah ya halitta ta sama wadda ta san ga abin da Iblis ya yi, sai da ta ji tsoro ita ma kar ta samu irin wannan tangarɗar. Eh, to shikenan, daga baya kuma kowane abubuwa suna faruwa, kowa yana jin abubuwa daga Ubangiji, yana jin rahamar Ubangiji, yana jin korarsa da aka yi ya fita daga tsakaninsu, sannan kuma suka aminta cewa ba za su faɗa cikin irin wannan ba. Eh.
Kamar yanzu kaga shi na mala'ika Jibrilu ko? Eh, ina jin a Ruhul Bayani, da Ruhul Bayani yayi maganganu akan wayannan, akan firgita da mala'iku suka yi dangane da abin da ya faru da Iblis. Allah ya kiyaye mu. Ai dama komai khatima ake tunani ƙarshe. Eh, khatima, ai ga hadisi nan na Sayyidina Umar ko? Inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli al-jannati ko? Hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'u. Fa yasbiqu alayhi al-kitab. Eh, wa ya'malu bi amali ahli an-nar wa yadkhulaha. Wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar. Eh, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'u. Fa yasbiqu alayhi al-kitab ko? Wa ya'malu bi amali ahli al-jannati fa yadkhulaha. Wannan duk wanda ya karanta wannan, to sai ya shiga tsoro, saboda ita khatima ita ake nema komai. Eh, khatimatu sa'ada. Amin ya rabbi. Amin.
قل إنما يوحي إلي أنما إلهكم إله واحد.
Kuli ka ce dai, ku ce musu inna ma yuha ilayya, kadai dai ana wahayi gare ni, annama kadai dai ilahukum Ubangijinku abun bauta uku ilahu shine Ubangiji wahidin makaɗaici. Ai ma yuha ilayya, ba abin da ake wahayi gare ni fi amri ilahi cikin lamarin Ubangiji, illa wahadaniyatu, sai dai kaɗai ta kasa.
فهل أنتم مسلمون؟
Shin ba za ku zama musulmi ba, mun Kaduna masu jawuwa lima yuha ilayya ga abin da ake wahayi zuwa gare ni min wahadaniyatul ilahi da kaɗai ta Ubangiji. Wal istifhamu, istifhamin nan ma'anarsa wato amri ne.
وإن تولوا فقل آذنتكم على سواء.
To idan suka juya an zalika gaburan wannan, to ka ce azantu, ina sanar da ku bil harbi da yaƙi, ala sawa'in bisa daidai, ai halin min al fa'il wal maf'ul, ai mustawiyani, muna madaidaita fi ilmihi cikin wato fi ilmihi cikin ilimin sa. Ai la astabiddu, bana kaɗai ta bihi da shi dunakum wato kuma bayan ku. To ina sanar da ku yaƙi litta'ahabu dan ku shiri, eh, dan wato za mu yaƙi tsakanin mu ni da ku.
وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون.
Ado ai ma adri, ban sani ba shi abin da ake muku wato narkon nan da shi a qaribin makusanci ne ko kuma yana nesa. Eh, abin da ake muku narko da shi min azaba ne daga azaba, awul qiyamatu ko tashin alqiyama, almustamilatu mai tattara alaihi akan azabar. Ba ban sani ba a kusa yake ko a nesa, ban sani ba. Inna ma ya'lamuhu Allah, kadai dai Allah ne ya san shi.
إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون.
Ma taktumu, shi dai Allah ta'ala shi ne ya san abin da yake bayyane min alƙawal daga zance, wal fi'l da aiki, minkum daga gare ku. Ke boyewa antum ku wa gairukum da wannan ku min sirrin daga sirri.
وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين.
Ai wato ma adri in bi ma'ana ma adri, ni dai ban sani ba, la'allahu ai ma a'lam, ma a'lamtukum, ban sanar da ku biyi da shi ba, walam ya'lam waqtuhu, walam yu'lam, ba san waqtuhu waqtinsa ba. To la'allahu wato biwa ce dai shi ya zama fitnatun, ai ikhtibarun jarraba ce lakum gare ku, wato liyara ko kuma liyura dan aga kaifa sunukum ya aikin ku yake, wa mata'un da kuma tamattu'un jin daɗi ilahin zuwa ga lokaci, ai lokacin karewar ajuljulan ku. Wa haza wannan muqabilun lil awwal, mai muqabalan na farko ne, al mutaraji mai ƙauna bila Allah da la'alla. Eh, walaysa sani mahallan litaraji, na biyu wato bai zama mahalli na ƙauna ba.
نعم. قل رب احكم بالحق.
Kul ka ce musu rabbi Ubangiji na, ba Ubangiji na hukum, kai hukunci bai ni tsakanin nawa bai na mukazzibi da masu sarrafantar da ni, kai hukunci tsakanin bil haqqi da gaskiya, ai bil azabi da yin azaba lahum gare su, awin nasr ko kuma taimako alaihim akan su, ko kai musu azaba ko ka taimake ni akan su. To fa uzibu, sai aka yi musu azaba bi Badrin a Badar, wa Uhudin da Uhud, wal Ahzab da gazwatul Ahzab, wa Hunain da Hunain.
Wal Handaq, da kuma gazotul Handaq, wa nusira, aka taimaki manzon Allah alaihim akan su.
وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
Alama tasifu, Ubangijinmu mai rahama shine abin neman taimakon sa, alama tasifu na bisa abin da wato kuke sifantawa, min kazibukum, na daga ƙaryar ku, alallahi, ga Allah, fi qaulikum, cikin faɗin ku kuke cewa ittakhaza waladan, Ubangiji ya riƙi ɗakuna ƙarya, wa alayya, da kuma ƙaryar da kuke mun, fi qaulikum, cikin faɗin ku, sahirin, wani mai sihiri ne, wa alal qur'ani, da kuma ƙaryar da kuke wa alqur'ani, fi qaulikum, da cikin faɗin ku da kuke cewa shi irin qur'ani waƙa ne. Alhamdulillah.